Haka ma zai bayyanar da karatu a sallar Juma'a, zai bayyanar da karatu a rakawo'i guda biyu na farko na sallar magariba, zai bayyanar da karatu a rakawo'i biyu na farko na sallar isha'i, haka ma zai bayyanar da karatu a sallar idi karama da babba. Haka ma idan aka zo sallar shahiwar rana ko wata, za a bayyanar da karatu. Haka ma idan aka zo wajen roƙon ruwa, za a bayyanar da mi karatu. Bayyanar da karatu a cikin waɗannan sallolin sunna ce. Da mutum zai asirta a wajen da ake bayyanawa, to yanzu ya yi mi? Ya yi ragi. Yanzu abin da aka sai ya yi mi? Ƙabliya, saboda ya yi ragi, ya asirta a wajen da ake mi? Bayyanawa. Amma da mutum zai zo a sallar dare sai ya karatu a asirce, ya sallar shi? Eh, akwai ragi ciki ko ƙari? Lahiya lau. Ka zo wajen sallar dare ka asirta, yayi. In ka bayyana kuma yayi mi? Yayi, bai da matsala. Amma sallar farilla inda ake bayyanawa sai ka asirta, yanzu ka yi ragi, yau za ka yi mi? Za ka yi ba'adiyya.